أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. Yawa masu kallon mu, barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya. Allah ta'ala ya sa haka. Insha Allah za mu ci gaba da bahasin mu da muke yi akan tsarin iyali a cikin Alƙur'ani. Yaya za mu gina family ya zama ingantacce wanda zai tafi akan karantarwar Alƙur'ani da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa ali, karantarwa a immatu Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Maudu'in mu muna magana akan man yahillu nikahuhun, su wane ne ya halatta a aure su. Mun gama, mun ce akwai ayoyi akan haka. Mun kawo aya ta farko, mun gama bayani akan ta. Mun kawo aya ta biyu, mun gama bayani akan ta. Yau za mu tashi aya ta uku. Al'ayatu thalitha ala man yahillu nikahuhun. Aya ta uku wanda akan wanda take magana akan wanda suka halatta mutum ya aura. Bismillahir rahmanir rahim. Allah yana cewa ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. Allah yana cewa ya kai wannan annabi, me yasa zaka haramta ma kanka abin da Allah ya halatta maka? Kana neman yaddan matayenka, alhalin Allah mai gafara ne mai jin kai. Sai ya ƙara a gaba yana cewa qad faradallahu lakum tahillata aymanikum wallahu maulakum wa huwal alimul Hakim. Allah subhanahu wataala ya farlanta muku, wato ya wajabta muku ku warware mene rantsuwoyinku. Allah subhanahu wataala shine majibincinku kuma masani ne kuma gwani ga hukunci. Wannan aya ta sauka a lokacin akan Hafsa da Aisha, akan abubuwan da suka yi ma manzon Allah lokacin yana gurin Mariya Bakibdiya, sai zama ainihin sun mai abin da bai dace ba, wanda bana tunda ba aƙida muke karantawa ba, bana so ya zama na kawo wannan. To da suka mashi abin da bai dace ba, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai yake cewa ya haramta ma kanshi ba zai ƙara zuwa gurin ita Mariya Bakibdiya ba. To akan wannan sai Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya, yake ce mashi yaya zaka haramta ma kanka abin da Allah ya halatta maka? Saboda sun ce wai yana daɗewa a cikin ɗakinta fiye da sauran ɗakuna. To shine wai a wani ruwayan sai aka ce wai takan bashi zuma. To idan ta bashi wannan zuma ɗin yakan daɗewa, to sai ya ce wai ya haramta wannan. Amma dai abin da ya fi inganci shine ya haramta, ma'ana ba zai ƙara kusantan ita Mariya Bakibdiya ba. To shine sai Allah subhanahu wataala ya ce mashi ya zaka haramta maka kanka abin da Allah ya haramta, ya halatta maka, kana neman yaddan matayenka don ka samu sulhu da su. Allah mai gafara ne mai jin kai. Allah ya farlanta muku warware rantsuwoyinku, dan haka ka warware rantsuwanka, kar ka tafi akan abin da ka tafi a baya. To shine Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya din. Ina fata an gane. Kaga mahallin shahid a nan gurin shine mene wa'anda Allah ta'ala ya halatta a aura. Daga ciki akwai wannan wanda manzo Allah ya haramta ma kanshi, Allah subhanahu wataala ya ce mishi la, tana nan ya halatta mishi shi wurin rantsuwan shi, ya ci gaba da zaman aure a tare da ita. Ina fata an gane. Dan haka za mu zo da ruwaya a nan gaba wanda take magana akan menene tahillatu aymanukum. Insha Allah a ruwaya na gaba, a karatunmu na gaba insha Allah za mu zo da magana akan haka. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.